Ga watan 4 April, miladiya 2022. Wannan rana ta Juma'a ta yi daidai da 29 ga watan Sha'ban, hijira ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 1443. Kuma yau da yarda Allah muna majalisi na uku, wanda muna cikin suratul Ma'ida. Haka ne? Wa iza ja'ukum qalu amanna. Wai idan suka zo maku za su ce mun yi imani. Wannan da Yahudawa ne, domin da Yahudu da Nasara sun haɗe kai a Madina. Makka an zauna da kai ɗaya ke faɗa. Ina fata an fahimta. Kasan shi kafiri ya fi daɗin zama fiye da munafiki. Nan ga Yahudu a Madina. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun, haka Allah ya ce ko a cikin suratul Tauba. Wa min ahli al-Madina maraddu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Maraddu ala an-nifaqi, sun goge, sun goge, suna da kai in munafici, sun goge. Da munafiki da mumuni kayan ka gane su akwai aiki, sai ka yi hulɗa da su za ka gane. Shi mummuni kan yi ɗaya ne, duk abin da ya faɗi kawai na haka yi. Shi ko munafiki in ya je nan kaza zai ce, in ya amma da ruwan mummuni. Shi na Allah ya ce maraddu ala nifaqi la ta'lamuhum, ba ku san su ba, amma nahnu na'lamuhum, mun san su, in ji Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama so bi ana ce mai ya ayyuhan nabi jahidul kuffar wal munafiqin wa ghalz alaihim. Ka yaƙi kafirai da munafikai. Ya san su 70 da wani abu ko 72 ko sai na Umar, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai Allah ya sanar da kai munafukai. Shine mai shiri ne yake cewa basirun bi sirril gaibi qabla kiyanihi sallallahu alaihi wasallam. Basirun mai gani ne bi khiyanil gaibi, da ɓuyan gaibi, qabla kiyani. Nan ne wasu malamai ke cewa in an ce annabi ya san Allah, ya aka yi Allah shi ya san gaibi? To ai gaibi iri biyar ne, iri biyar ne gaibi. A cikin suratul ainihin Allah yana cewa qul la ya'lamu ghaiba samawati wal ardi illa Allah wa ma yash'urun, suratul Naml ko? Ba wanda ya san irin wancan gaibin sai Allah. In yi yarda da wannan. Ai sai ya sake dawowa cikin suratul Jinn, alimul ghaibi wala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad risalati rabbih. Manzanni kenan. To a cikin Ali Imran, wa ma kana Allah liyudli'akum ala al-ghaib walakin yajtabi. Yajtabi sunan manzo Allah ne, Mujtaba ko Mustafa, Mukhtar, Mujtaba, Muntaqa, duk sunan shi ne sallallahu alaihi wasallam. Walakin Allah yajtabi, yana zaɓa wanda su annabi kenan. Sannan sai gaibi wanda kai ma kana iya sani. Likita in ya ƙahurgumi ya isa zai auna ya ce to wannan ai namiji ne ko mace, ko kuma za a haihu rana kaza, duk wanda Allah ya bashi. Sannan za a samu wani mai gaibin a nan yanzu in cikin masallacin nan ya zo da wani abin shi, wata 'yan na'ura ya kawa, ya danna wani maleji, sai ya ce nan fetur ne, a tada masallacin, sai dai a gina wani wuri ko da a tada rabin garin. To a nan shi sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Ummul Farali matar Abbas, Allah ya ƙara mashi yadda. Sai na Abbas kafin ya shiga musulunci ya ce ma Ummul Farali matar shi a Makka, Za mu tafi yaƙi, mu yaƙi Muhammadu. Zo nan ki gani, sai ya binne kuɗi aukiya mai yawa, dinarai. In ya kashe muki tono a raba ma 'ya'yanmu, in kuma mun dawo mu tona abu. Da aka je yaƙin Badar, sai aka kashe mutum 70, aka ɗaura 70. Sai aka ce, to ya za a yi, ya za a yi da su? Sai manzo Allah ya kira cabinet abu manya-manya, sai na Abubakar, Allah ya ƙara mashi yadda, sai na Umar, Allah ya ƙara mashi yadda, sai na Usmanu, Allah ya ƙara mashi yadda, sai na Aliyu, Allah ya ƙara mashi yadda, dukkan su radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce, ya za mu yi? Ga mutum 70 an ɗaure. Wasu suka ce a zo a kashe su, wasu suka ce a ba da a shi fansa, su biya kuɗi don mu samu kuɗin sayan makamai. To sai na Abubakar yana, me yake ra'ayinka? Sai ce, ani ya Rasulullahi, ina ganin abin da ya kamata mu ba da fansarsu, mu sayi, mu samu kuɗin sayan makamai. To sai na Umar ya ce, haba ya Rasulullahi, mu kashe su. Ba san su kashe kan Allah ba mu su, mu kashe su. Kaga nan ra'ayi ya bambanta ko? To sai na Usmanu, Allah ya kara mashi yadda, mai kace? Ce, ya Rasulullahi, ina ba sai na Abubakar a karɓar sa, kila kafin su mutu sun musulunta. Wannan shi da hikimarsu. Sai Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya ce, a ni ina tare da Sayyidina Umar, ba sauƙi, a kashe su. Ƙura'a nawa aka samu? Nan biyu, nan biyu, ko haka ne? Kowa na da two votes wanda aka samu. To ana sauran ɗaya, sai babban ƙuri'a ta mai gida. In ka ce mai gida, manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, mai gidan duniya da lahira. Allah ya ƙara mana san annabi. Da an raba ka da soyayya ma'aiki, to an ma fashin imani, sai yan da haida. Ya Rasulullahi, ya ce, to ina bayan ra'ayin sai na Usmanu da Abubakar, a rubuta musu fansa su fanshi kansu, ina sun musulunta kayan lokaci. To aka fara ana yi ta yi, an aka zo ga Abbas, ya ce Abbas mahaifin manzan Allah ne. Sai na Abbas, kawo kuɗi. Ya ce, a ɗana zai fanshe ni, Muhammadu bai musulunta ba lokaci, shi zai fanshe ni. Ce saboda ba da kuɗi. Ya ce, a ba magana ka ce in fanshe ka, na yadda da kai da matarka Ummul Farali, sanda za ku taho nan ka sa ta ɗaki, ka binne kuɗi, ka ce in mun kashe ku ta tono ta ba ‘ya'yanka, in ko ka koma ka ɗauki abu. Ce la ilaha illallah. Kai, tsakanin Makka da Madina kilomita 420. To ina wanda ya ce annabi bai san gaibi ba? Kai yanzu gidanka, abinda ka baro cikin ɗakin ka, ka san ko in an nemi wani abu ka sani? Kana labarin gidanka ko ɗakinka? Bayan ka san abin da ke faruwa? To a ce sai na Rasulullah bai san gaibi ba. Tsakanin shi da Allah me bai sanar da shi ba? Ilimin duka ce na rabi da rabi. Sai na Rasulullah ya kwashe duka, sai na Ali ya kwashe ɗaya da rabi, rabin aka sanar da sauran al'umma. Don shi sai na Ali ƙofar ilimi ne, ana madinatul ilm wa Ali babu. Shi yasa aka saki. To manzo Allah kenan ya san gaibi. Na ɗaya kenan gaibi. Na biyu, gaibi wanda sauran annaba suka sani, alimul gaibi. Nan an faɗi na farko wanda Allah kawai sani, qul la ya'lamu ghaiba samawati wal ardi illa Allah wa ma yashuruna ayyana yub'asun, suratul Naml. To nan kuma sai wa ma kana Allah yadlakum al walakin yattabi, suratu Ali Imran. Manzo Allah kenan. Wannan kuma alimul ghaibi la illa man irtada min rusul, yana sanar da sauran annaba manzanni. Sai wannan da na faɗa, likita zai auna ya ce akwai kaza, mai sufiyo na ƙasa zai ce nan akwai fetur, nan akwai kuza, nan akwai uranium, nan waye, gashi ne. Wanda ma ba musulmi ba ne da likitan sai a samu ba musulmi ba, amma.
Dai ya bambanci wannan. Da shi yasa nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama muslika ya Ababakar anta wa Usman. Misalin ku kai sai na Ababakar, Allah ya kara mashi yadda, da Usman, wanda in an auna imanin mu duka har na ƙarshe, imanin sai na Abubakar ya rinjaye nan. Amma ka ji wani ya buɗe baki ya faɗi mummunan kalma da sai na Abubakar ko a bushe ko makamancin wannan, wannan wace irin kalma ce? Bayan manzan Allah da za a aiko wani sai na Abubakar ne as-Siddiq. Allah ya yabe su a cikin ayar Qur'ani: التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. Shine mai daniya Allah ya kawo su: at-ta'ibun al-abidun raki'ina sujadi kullun lahu rarabun bi qirhin farijin fiha wa hamlin bil hadith al-musnadi. Kowa ya yi harbi da kibiya, an harbe shi. Akwai sahabin da aka harbe shi so an mai rauni, ya yi shahada 89 raunin ciwo, ya uwa shi ta gane shi saboda tabo. Ta yana harbo manzo Allah saboda soyayya sai kamar gurki ba sai ya suba in ya ga ƙwallo ko sai ya suba an harbo kibiya dan kanta manzo Allah sai ya tare ta nan ma haka har ya kai bai iya daga aka sassare shi. Kun ji masoya manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam. Da haka da an raba ka da soyayyar ma'aiki, to an ma batan bata kalkal. In ji wani mai haka ko ce wani ya yi batan bata kalkal, baya ga tsuntsu baya ga tarko, muna yara haka ne. To mu riƙe manzan Allah gam gam, mu so shi, mu girmama shi. Kun ji yadda ya san gaibin din. Shine wasu in an karanta ishiriniya ya ce basirun bi sirril gaibi qabla kiyani, sai to kun ji inda take. Duk abin da ka ji Alfazazi mai ishiriniya ya faɗi haka ne ga manzan Allah. To waye gaibi wurin annabi? Allah ya sanar da shi. Sai na Umar, Allah ya kara mashi yadda, yana hudubar juma'a ya tura Suriya a Siriya. Suriya ta hawal ila jabal, ta hawal ila jabal, kewaya ta bayan dutse ga nan sun biyo ta bayan. Yana hudubar juma'a Siriya, kilomita 2000 da wani abu ya gani. Kai idan ka yi hango kilomita 10 ma. Ba ba haka ba ne? Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wai sun karni a Yaman yake, amma manzo Allah zamanin shi ya ce sai na Umar, zamanin ka za ka haɗu da wani ba Allah wai sun karni, kai ƙoƙari ya maka addu'a. Wali ne, an zo aikin Makka aka ta neman shi, yana can an yanka yashe wani wuri ana ganin ba kowa ba ne. Aka ce ai shi Amirul Mu'minin ne ke son gani. Ce zo, ce annabi ya ce ka mana addu'a. Annabi da ya faɗi wannan kafin lokacin. Haka ne? Da haka maganar gaibi wurinsu Allah ne ke sanar da su. Wata rana Shekul Islam Burhanuddin wasu zaman Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala yana majalisi a Kano, sai wasu gardawa suka zo, hafizan Alƙur'ani. Ce to shehu, suna so in ka gama majalisi za a yi tilawa, a yi tukuri. Ka san mu gardawa ba ladabi. Sai ya ce a ba su. Aka zo aka fara tilawa, suka buɗe, ce ku buɗe, ana yi. Shehu da ya kama dandanan suka ji ya izu wani irin karatu, kowa sai ya cire hula ya ce shehu a ba mu ɗariƙa mun bi. Ya ce to kuna wannan da kuke magana, ni zamani na 'yan mata cikin almajirai na za su riƙa haddace Alƙur'ani. Yanzu ba ga tafi ga sunan gidajen mun fara tuna, sai ta ce baba, wannan karatun ba na nan ba ne nauyi. Ka ce ya kuma haka yake. To ƙwaƙwalwarsa ai ba ta da matsala. Kai kana tunanin cewa ne gishiri wane ne, azumi ya zo ba geron koko ba su ko kansu fresh. Cewa aka yi faɗin gausu kuma gashi ya zo duk ɗahiriyar nan ta makarantun shaidar su Bauchi, Allah ya ƙara mashi yadda, ko cikin dajin rubu ko makaranta ka sa mata Dahiru Bauchi sai an yi hadda, saboda karama irin ta gausi ya.
Ba shi Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara mashi. A yanzu a duniya ta yanzu dai ba malami, shahararren malami wanda ko ta ina za a kara a bashi irin Shehu Dahiru Usman Bauchi. Duk fannin da ka zo ka babu irin shi yanzu a duniya. Cikin binciken da muke muna diba gidajen talabijin da waye, babu irin shi. Ramana ce. Wannan ba gaibi ba ne ya faɗa, ce zamanin shi ƙarshen zamani. Kuma ya ce ƙarshen zamani na za a riƙa amfani da wata waya wadda babu waya, wadda ɗan abu ne kamar ƙadangare, kowa ya riƙa magana kana magana, sannan duk duniya ba irin ta. Yau wallahi mi ta kanmu, mi ta kanmu. Gashi kuma lokacin yayi. Wannan ba labari ba ne aka ba da. Bari mu dawo nan gida. Wasu bayan Allah waliyai suka haɗu suka amshi maganganu wanda in ka zo baka kawo aya ko hadisi, kuma abin da suka faɗi gashi gaskiya ne. Ga su bakan da yaya suka ce saboda gaibi. Zamanin rikicewar duniya in ya kusanto kowa ya sani. Kaga mata yara kankana sun ki aure sai yawo suke gun saraki a ɗaya mai tausayi, babu adalci na ƙarshen duniya. Malamanmu na ƙarshen zamani sai faɗa baka ba aiki ba ne. Sun yi mata sun ki tsari nasu, sun ga aya sun ki faɗi nata. Abinda ake son malami, in ka ga aya Allah ya ce ko annabi ka ce kaza, ba ruwanka. Wa'azi da ba ɗaci gare shi, ko ya ma mutum daɗi ko kai ya mai, ka dai faɗi fa qul al-haqqu min rabbikum wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ina zanne wani ya zo ƙofar gida. Daga ta malam, matata ce na saki uku, ko ya za a yi a gyara? Na ce ban san gyara ba. Wallahi ba ni da karatu. Amma bakin sani na Allah ya ce hatta tankiha la tahillu lahu, hatta tankiha zawjan ghayra. Sai na Umar ya ce daga yanzu wanda ya ƙara saki uku, uku ne ko? In ba wasu shazin malamai ba da suka yi mashi tawaye. Shi ko annabi ne ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa rashidin, addu alaiha bin nawajid. Ku riƙe ta haƙora manyan gumagumai. To wayannan waliyan suka ce zaki ya buɗe fiƙoƙi nasa, garken tumakai babu wurin gudu. Ko kayi kuka, kayi kururuwa, ba matsera ko ka so gudu. Yanzu ba a zuwa da bindigogi da kora tumakan ko ba a yi? Da Allah ba a yi? Ah, to kuma sai a ce ba daidai gaskiya suke faɗi ba. Kaga mata yara kankana sun ki aure sai yawo suke ko? Kaga aure bayar da wali, babu idda, shegu sun yawa. Gun mutane amana ta kaɗan, sai fa ha'inci shi ne yawa. Duk ba lokacin ba ne. Ɗanka za ka aika da naira 1000 a sayo wani abu, aka samu ragin 100 sai ya ce wannan ƙaruwa ce, bari ya kai. Sai dai miƙa ma ya kama harka gaban shi. Ɗanka. Kai rabu da babu, wannan ƙaruwa ce, sai ya ɓoye. Amma ya aka yi da Urwatu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya aike shi da kuɗi a sayo doki ne ko rago, dinari. Ya sayo, wani ya gamu da shi ya ce dinari 2 ya saida mai, ya je sake sayo na dinari guda, ya ce haza kabshukum, ragonku, wa haza dinarikum. Ga rago ga yau ya aka yi ce haka aka ce barakallahu, Allah shi albarka cikin, Allah ya albarka cikin wannan ciniki na. Yanzu ka je ka tadda ƙasar Turawa, Europe, wallahi ba yadda za a yi bature ya ha'ince ka naira 10. Amma yanzu kana iya ba dillali sanka ko gona ko gida a je a saida, ko ya yi kaza, ya yi kaza. To in aka samu ƙari ya gaya maka, in ma ka kawo son ko wani abu sai an ce to zai yi kaza, amma mu muna da kaza ciki. Akwai gaskiya ciki? Duk riba ce. A ɗauko ɓalga na naira 20,000 da kaza a ce maka kawo 30 da kaza don bashi ne, duk riba ce. Ga turmin atamfa, in kuɗi hannu ne kaza, in kaza riba ce. Saifa da doguwa da gajera duk ga su nan. Kai ku yi haƙuri, wa'azi baya da daɗi, ɗaci, amma sai an waɗi.
Iyakar ka faɗin. To da haka duk wayannan abubuwa sai ga mutum ya tara dukiya, in yana cin riba sai ka rasa ina kuɗin sun tarwace, ya koma matashi. Yamhaqullahu riba, in ji Allah ko a cikin suratul Baqara, wa yurbi sadaqat. Allah shi ke yankwana riba, amma abin da aka yi gaskiya ya sanya albarka. Wallahi in ka samu riba ₦100 ga abu, Allah sai ya sa mata albarka za ta shekaru. Ku auna yanzu ko ga mata. Da mata da suke cikin gidaje suna sana'a, ai haƙuri, wa'azi bai dace sai an wani. Da suna cikin gida, wata sai da gishiri, wata kuli kuli ba su yi ta. Sai ka ga da wannan abin suke ma 'ya'yansu kayan ɗaki su yi wane ne saboda albarka ana bin miji. Yanzu ko ta ce bari ta wanke kawa za ta ɗan kutungu. Kana iya hana ta? In ka ce ya sai a ce ba ka sauna da ƙaruwa. Ku yi haƙuri iyayen mata, wasu suka dawo kuma sai an wata. Za ni kasuwa kaza a ta daga nan har bayan Nijar ko mata ƙanana suna hawan motoci wanda a shari'a ba ta ce a zauna da su wuri ɗaya ba ma sai larura. Direban kirki in ya ga mata sai sa musu kujerarsu daban, amma ya sai ganta musu haka wannan musu wannan ana duka an cakuɗe. Tsakani da Allah wannan musulunci ne? Ikhtilaɗin rijali wan nisa in ban da wuri biyu, daga wurin ɗawafi sai wurin sa'ayi, ko a Arafat wurinsu daban, a Mina wurinsu daban. In ban da sa'ayin nan babu, sai ɗawafi shine sa'ayi da ɗawafi sai jifa. Da haka ‘yan uwa musulmi a kula. Yanzu sai ga mata suna bin kasuwanni, su je wannan gari, su je wannan, abin ya ƙi albarka. Sai ka ji bashi ya lode su, kai da ba kasu sai ka ji ma ka yi su sauƙi, saboda Allah ya ƙi samu abin albarka. Da haka iyayen mata ku tabbata cikin gidajen, in aiki za a aje a dawo wanda bai haramta ba, na asibiti ne, na koyarwa da yara. Amma wata hudda a ce a'a sai na yi kuɗi, ba layin ku ba ne. Ku albarka aure kuke so, ake so ku samu. Shi yasa Allah ya suturta mace ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna jahiliyatan, suratul Ahzab. Ku tabbata a cikin gidajen ku, kar ku yi ta irin ta jahiliya, ba a baya ta kirki ba wane ne. Ana kada ƙarhe da dan a san su, yanzu sai su sa turare. In mace ta shafa turare ta hita gari, duk wanda ya ji kamshin Allah sai ya sa mala'ika yana ce Allah ya tsine maki albarka. Miji aka ce ki sa turare ko ki ƙunshi dan shi ko ki wata ga kwalliya. Cewa aka in za ki yi ta, ki yi ta kamar za ki masussuka ko gona, kan ki yi ta mai kyau. Wala yubdina zinatahunna, in ji Allah ya ce mi, illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw abna'ihinna aw bani ikhwani aw bani akhawatihinna aw ma malakat. Wa'annan kawai za su daga uba, miji da dangi, su kaɗai za ta yi kwalliya dan sun gani ba laifi. Amma miji aka ce a kwalliya. Miji sai ya kashe kuɗi ya mata ɗinki mai tsada, ba ta sawa sai in za ta wurin suna ko biki. Wai kan ƙawata ta rena. Dan ƙawa Allah ya ce ki sa kaya, miji aka ce ki kwalliya, ki hidda mai sha'awar wata. In ya ga atamwa gobe sai ya so maki saboda kin ɗinka. In son samu ne, malamai suka ce mace ta uku ce kawai. Fitowarta daga cikin mahaifiyarta, fitarta ga gidan ubanta zuwa gidan miji, daga gidan miji zuwa kabari. Shi kenan in son samu ne. To yanzu ya ake? Ana yarinya aure kwana 7 ko wata guda sai ganta sun hito. So ake ta zanna ta da gida har ta mance da wasu samari can, sannan sai a ba ta dama hitowa. Shi ne hikimar mutanen da malaman da duk duniya ba a tado su don karatu, kuma duk abin da kai sun waɗi. In ka ji wani ya zage su, to dama ba mutunan kirki ba ne, sai ɗan iska zai zagi malaman da. Wala taqumu sa'atu hatta yasubbu al-akhirin al-mutaqaddimin. Alkiyama ba tashi sai an zagi malaman warko, an ce ba su yi komai ba, kuma ga abin na tabbata. Duk abin da suke yi dan Allah suke yi. Loma haram suna gudunta. Wani malamin irin su Abdullahi suka, Allah ya kara mashi yadda, wanda ya diyatul mudi, malami ne kuma wali, kowa ya sani, Allah ya kara mashi yadda, yana cikin garkashi nan yake dasa rogo In yayi ga su goruba, ga magariya, ga rijiyar shi, dan kai ci haram su yake ci. Ya tono rogon ya ci, ya tufka igiya, kamo kaba, ya tufka igiya a sai domai dan kai ci haram. Haka ne, kuma kullum yana cikin jama'a. Amma yanzu haka malaman suke, kowa so yake hada mai riƙe mai waya da masu kwakkare shi kuma da kurkur sun kai kai da ke tsaron Allah ka ta yi kasa mi za a ma wallahi ya su kami minan nas. Malami so ake zama open ne ga kowa, ka gamu da shi ko ina. Malam, muna da fatawa in ne kaza mini, amma ka tahi yadda aka sha makance, kowa zai ma fatawa. Haka annabi yayi, haka sahabbai suka yi, ba ko yake da su ba. Wala kun fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ka san mutum haram ce ya tara ya baka ka ci da gangan, wanda duk ya ci loma ɗaya ta haram da gangan, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da Imam Bukhari ya ce sai yayi kwana 40 yana sallah, Allah ko kallon shi bai yi ba. An wadi kuma an yi ta. Nan ce kai noma ko kiwo, sai ka ce wahala ce. Ya so kake kwanci bara mai mulki ya sata, ka ce ai ranka yadda in an taimaka, ai an yi aikin alheri, an ba jama'a, akwai lada. Ƙarya ne. Allah ya ce inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu mi ya ayyuhar rusulu kulu min ɗayyibati, halal kenan. Inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-muslimin, ya ce an kulu min ɗayyibati da hadisi. Har manzon Allah ma da ya je ya gaisuwa a inda ba kowa sai shi, ce attahiyatu lillahi azzakiyatu at-tayyibatu, ta halal gaisuwa. Da haka mutane su yi hattara, duk naman da ya ci haram ya ƙoshi, to manzo Allah yana cewa fannar auladi, wuta ta yi daidai da shi. Tun kasuwa ko aiki ko kiwo ko noma, ka tsare su yadda Allah ya ce. In kasuwancin ne na yanzu, kowa sai ya hau mota ta kasuwa, aka ce to da Allah ya ake kasuwa a musulunci, zai gaya maka? Shi bai ma san wani babu biyu a kawai ya ga ana yi, bari shi ma ya bi. In ya ga wani ya yi ko ya yi daidai da Qur'ani ko hadisi, shi abin da ba mai zuwa ya tambaye. An mai da malamai kamar yan kwana kwana da ka ga mutum sai ce wallahi matsala kaza ce, a taimake da. In ka kasa cikin 10 da za su zo wurin ka, kila biyu ne za su suna da fatawa ya za su yi addini. Wannan rayuwa ina za mu? An ta yi nesa. Yasa Allah ya ce in kun bar biyar, ni kuma zan anshe biyar. Kun bar biyar, ni kuma in anshe biyar. Da kun bar zuwa makaranta kuna neman ilimin addini, ba mai ɗaukar littafi ko allo, kunya yake ji ya ta yi karatu, amma zai ta yi lakca a koya mai duniya, bai jin kunya. Ai ina level kaza, to Qur'ani level na nawa kake? Ba ana yi wannan boko ba, ai da mun yi kaje kai masa kai doctorate, duk wannan ba laifi ba ne, amma ka riƙa ilimin addini. Ka waye gari awa 24 ba inda ka je aka koya ma addini, kuma in an ce ina musulmi, ka tashi kai sallah. Shi yasa dama aka ce ƙarshen duniya masu sallah na da yawa, amma wayanda ake ansa 'yan kaɗan ne. Bari in ba ku misali, ba sallah ba ce? Ka sawo kati na MTN ko Glo ko wani abu, ko ka kuskura wata namba ɗaya ba daidai ka sa ba, ya shiga ba da in ka ƙara na biyu ma sai a wani naka a ce za mu rage maka layi. Eh, to sai Allah za mu wannan ba wanda zai ce bari ya je ya koyi yadda zai bauta mai, bayan ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ta'rifuni qabla an ta'budun. Ba a zuwa ɗaukar ilimi. Allah ya ce to zan jarabce ku da abu biyar. Zan jarabce ku da rashin abinci, da tsada abinci, da mugun talauci, da rashin lahiyar da ba magani, da kowa ba zaman lahiya, bai ba zaman lahiya, kowa cikin tsoro, da mage ta jira musu kwanan sai ka haka, da kaga hasken yi tura don kuwa kaga wani abu kamar bindiga, shi kenan ta kare. Ba ba haka ba ne? To Allah abin da ya faɗi bai canza. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta bi. To mu je karatu, ai haƙuri, wa'azi bai.
Da ɗaci. Je.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت.
Cin hanci da rashawa, arrashi wal murtashi da la'anar lahu rashi wa Allah ya tsine mu mai cin hanci da wanda ya ansa. Shi ne magana gaskiya. Allah ya tsine mu mai cin hanci, wanda ya ansa da wanda ya ba da. Da mai shaida tsaka da wanda ya shaida ba. Amma yanzu kai magana sai a ce kare Allah rabu da shi, mu haƙurin burci shi za mu yi, Allah ya gyara. To ya gyara, ai gyara Allah sai da wuta. Mutum ya bar mata ya ce Allah ya gyara, sai da wuta. Shiga can ɗanɗana su kai su yi. Na haka mutane ba dibara. Wanda Allah ya ce, shi yasa Allah ya ce wani lil mudaffifin ko? To wanda ya ci kwara ɗaya ko ₦5 ta riba da gangan ya san riba ce, Allah ya ce sai kamar wanda ya zina da uwar da ta yi shi su 72. Babu. Allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu mi alladhi yatakabbalu shaytan min al-mas. Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mislu riba. Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a amma mi wa harrama riba. Sun ce ai riba kama sai da saiwa ne, ƙaruwa ce. Da Allah rabu da su, ai kowa san ƙaruwa yake. Ai wanda kaji ya ce kana da son kuɗi ko mata, ai rena kai. To ai akwai na halal, ba a ce ka so kuɗi ba, ka roƙi Allah ba kuɗi. Annabi Sulaiman me ya roƙa? Zan ce dinari ma ake shiga aljannu su yi wani tsamo dinari, a zo a yi kwalta, aka ma Bilkisu kwalta kilomita 27, mil 27. Ta ce sarhu min qawari wa kancabar an sa kaya ta ɗage haka. To ai ba laifi ba ne, amma na halal. Don haka mutane bi hattara, ita wannan duniyar kamar matahi ake so ka zama. Abir sabil, matahi, ka taho ne ka wuce. In kuma baka yadda ba da ya faɗa Allah ba, ina kakan kakanka? Kakan nan ma yanzu aka ce wani ko nuna kakan shi nan, in ba yara ba a samu. To balle kila suka ta yi. Shine mai dadiya, Allah ya ƙara mashi yadda yake cewa daraju kama darajar qurun wa galahum ma galahum wal mar'u ghayr mukhallad. Abin da ya tahi da su ya tahi yadda kowa, kowa ɗan adam ba mai dawoma ba ne. Ai yana cewa aw suddatun tud'a ilaiha ajfala kullul wara min muz'ini wa murradi. Ita mutuwa kamar wata taga ce nan da yawan mu. Alaiwa ce wane in kai ta ba dawo. Haka mutuwa ta. Wane da ɗaya ɗaya sai ta ƙara kowa da ƙarfi tumuna furade. Allah ya ce ko kun zo da ɗaya kama khalaqnakum awwal. Ita mutuwa ba rana, har yanzu ba shadul tsakanin ɗan adam da mutuwa, sheɗa ɗaya ce kawai. In sheɗa aka samu guda ɗayan bata biyo ba, an mutu. Kamar carbi ne ka saki ɗaya, ɗayan ya ɗan makale da danko, shi kenan. Ɗan adam tsakanin shi da mutuwa sakan ɗaya ne, kuma bai san ina zai mutu ba. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. To mu je.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Laula yanhahum rabbaniyuna wal ahbar, ba dan ainihin malamai irin na Yahudun Nasara suna hana su ba, amma masu bin ka'ida ta wancan littafin da aka sauka. Allah ya ce laisu sawa'a a cikin Ali Imran, min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatullah ana al-layli wa hum yasjudun. Ba ɗaya suke ba ɗin. Domin akwai irin su Abdullahi ibn Salam, yana yin shafa'i da wuturi da Alƙur'ani, yatluna ayatullahi ana al-layli. Akwai irin su Ka'ab al-Ashraf, su Fanfas, su kuma masu ƙaryata musulunci ne.
To shine Allah ya ce ba dan rahabani, ba dan malaman Nasara da na Yahudu suna hana su ba, wallahi da sun kai ƙarshen su durmiyar da ku. Na.
غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
To da Nasara ba. Ya ce masayar na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saukar da manzon da zai kurin laha wa zai ba Allah rance. Sai suka ce Allah Muhammadu matalauci ne, ba ya da shi, in ba matalauci ba zai ce a bashi. Kai Pampas babban bai hude wanda ya yarda da Abdullahi bin Salam. Manzo Allah sallama dan ya nuna musu sai ya ɓoye Abdullahi bin Salam cikin wata ‘yan buka ta kowa gidan shi. Sai ya kira su ya tara su Famfa su Ka'ab na Sharaf Yahuda. Sai ya ce ina tambaye ku Abdulsalami Abdullahi bin Salam ya yake? Suka ce ai mutunan kirki ne, bai ƙarya, kuma ɗan malaminmu ne, duk abin da ya faɗi min yarda. Ban sai na nan ɓoye ba cikin wata buka. A'a, suka ce duk abin da ya faɗi gaskiya ne. To shi kenan yanzu in ya zo da abin da ya faɗi kun ce da sai ce to bismillah, sai ya yi to. To gashi wa duk abin da ya faɗi kun yarda sai Abdullahi bin Salam ya ce to ina so in sanar da ku Alƙur'ani gaskiya ne, wannan Annabi Muhammadu gaskiya ne, ku watsar da wancan tunani ku kama Allah, shi ya aiko Annabi Muhammad. Sai ka ji irin ta, ai kai dama makaryaci ne, ba ga ji ubanka ba sai masifa. Da ko sun ce da abin da ya faɗi mi sun yarda ko? Ban fa sai ya ce Allah da manzo Allah ya ce, Allah ya ce manzo da zai kurla qarra, sai ban fa ya ce Allah Muhammadu matalauci ne. Laqad sami Allahu qawla allazina qalu inna Allaha faqirun a cikin Ali Imran wa nahnu aghniya sanaktu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq wa naqulu dhuqu azab al-hariq dhalika ma qaddamat aydihim anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Jin faɗin wannan da ya faɗa sai na Abubakar ya ji zahi ya kashe shi da mari. Kaga bai faɗa, amma saboda jin ya ce Allah haka ya kashe shi da mari. Aka ta wurin manzo Allah ga abin da ya faɗi. Manzo Allah ya ce babu laifi. To shi ne nan sai suka ce yadullahi magalula, hannun Allah hannun rowa ne, in ji su ha. Allah sai ya ce gullataidihim, hannuwan nasu ne marowata. Wani inu bima qalu, Allah ya la'ance su da abin da suka gaya ma Allah, suka ce matalauci ne, marowaci ne. Bal ya dahu, bani hannun Allah mabasuɗata ne, yana shimfiɗa su kai sha. Ya ake gane hannun Allah a zahiri? In ya ba mutum kuɗi ko mulki, da an ga mai mulki wui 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 da motoci wannan na haka ana zazzara idanu da bindigogi duwa. Ni'ima ce ta yi ni kowa ya gani ko? Ko mai kuɗi ya zo da motoci da wane ne da gashi nan da waye, ba zahiri ba ne. Kaga ya dahu ma ba su ɗata ne, hannu ya shimfiɗa wannan da zahiri. Sannan ɗayan kuma na baɗini ilimi, da ilimi da ƙoƙiyar raƙumi ba wanda ya san inda suke ta sai Allah. Yanzu yara ana samun raƙumi mai ƙoƙiya? Ana samu ko? To ba harshe ba ne, amma in ka yanka duk inda yake ka yanka ba ka gano ina ƙoƙiyar take. To haka mai ilimi baiwa ce Allah ya shimfiɗa mai, shi ma bai san daga ina abin ke zuwa ba. Allah da ya ce bal wa ayatun bayyinatun fi sudurin lazina utul ilma ko? Bari dai ainihin ayoyi ne a cikin kirazan bayan Allah. Sun ma'aurasuna alkitaban lazi nasdafaina min ibadina wa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. Alqur'ani Allah yana kimsa shi ga mutanen kirki.
Amma in mutum ya yi ƙungiyar shi sai ya koma gefe ya ce ya kalli waɗanda suke wazifa ko istighfari, hafizan Alƙur'ani, sai ya ce mushrikai ne. Allah kuma nan ya ce bai sanya Alƙur'ani sai ga zaɓaɓɓun bayi, kamar da ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim alal alamin ko. To haka ya zaɓi makaranta hafizai ya kimsa musu Alƙur'ani. To shine baiwa ce ta Allah ilimi. To wata baiwa ce a ɓoye, waccan kuma da dukiya da mulki baiwa ce a zahiri da kowa ke gani. Yin kai bai sha wasu na kafin da sannu na walazinan da sannu zai ƙara makafirai daga cikinsu shishigi. Za ga suna ɗuguya nan, suna shishigi, suna ƙaryata addini, suna ƙaryata maganganu na Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ba matalauci ba ne, kuma mai ba kowa ne. Inda muke ai Allah yake nuna ma mutane shi ke arziki. Bari in ba ku wani assignment, kowa bayan 'yan kwanuka ya ba mu labari. Ba aji ana ba da assignment ba. Allah ya hi ba ɗa kuɗi in ya kashe uban shi. Kuɗin sun yi bunƙasa, ko mulki ne ko kuɗi, sai ga sai ya kashe uban shi. Abin da ya sa ai uba shi ke zuwa ya nemo, kullum shi ke nemowa, ita uwa da ita da yaya sai an kawo ko. To sai ka ga babban mai kuɗi ko babban mai mulki ko sarki ne ko gwamna ko ƙakurgun mai kuɗi baya da uba tun yaushe. Ai zato ake uba ne ke faɗa arziki ko shi ke nemowa. To ya kashe dan ya nuna shi ke, sai ya kashe uban sai ya ta tura ma, ya ta ɗaga kai, ya ta ɗaga kai, ya ta ɗaga kai, kuɗi kan sai da za ka yi. Sai dai a barka da tsohuwa, dama ita ai tare da kai da ita ake kawo muku nan ku ci kuna nan ko dama ka san ba ta nemowa ta kawo. To Allah yana nuna shi alganiyu ne, shi yasa ake samun kuɗi ta hanya guda huɗu. A rarrabin su ne a zaure hikimatu, haɗin arsu noma, ma mirasi gado, ka iktisabi tattali ka tattala kamar noma da sauransu, ta ɗin tijara kasuwanci. Wannan hanyoyin su ake samun kuɗi. To amma gado ba a cika yin arziki da shi ba, dan Allah ya nuna shi ne arrazaku. Wa ma min dabatin fil ardi illa bi ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Yana cewa kuma inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. To da haka Allah yake nuna irin wannan ishara dan ya nuna shi ne mai wadatarwa, shi ke badawa, shi ke yi. Abdullahi suka yana ba labarin shi ɗazu, ya yi littafi Adiyatul Maudi. Wali ne babba, bai cin haram, garkar rogon shi yake ci da ya shuka auduga da ita ake kaɗawa a yi mashi riga. Ran nan yana littafin ya rasa wani suna zai sa mai. An yi ruwa, kusan an yi ruwa, wasu ƙwari na hitowa shinge ko za a ga wani ya taso da gashi ya fari far ya ta yi, wasu kuma baƙaƙe tumburto, duk siffa kafirai ce, alama ce tashin alkiyama. Da an yi wannan ruwan sai Allah nuna mutane to akwai tashin kiyama. Kun ga wa'annan ba yau aka yi su ba, amma duk sun hito da rai kuma gabda gabda. Wanda ya tashi musulmi ne fari fat, wannan ko baki ana taka shi kahuri ne. Haka alkiyama za ta yi, Allah shi kiyaye. Abinda za a hau shine dabbobin layya da aka yanka da masallatai da ake salloli a maida su jirgin ruwa ko jirgin sama da makamantansu. To yayi wannan, ana irin wannan ruwa, an yi ruwa an ɗauke, akwai wata macijiya makamniya da take hitowa ya bata abin nama ta koma. Sai ya ga ta ƙi hitowa, ta hiddo bakinta, ta buɗe bakin da ko sai ta zo wurin shi ya bata ta koma. Sai ta buɗe baki haka daga bakin rami ta yi shiru. Ana nan sai ga kwaɗi guda biyu irin goyayyar nan. Da na saman ya tsalle sai ya faɗa cikin bakinta, sai da ta gama haɗewa ta ƙara buɗe baki kuma na wannan na biyu shi ma ya tsalle ya faɗa cikin baki ta haɗe, sai ta yi kwana ta koma. Sai ce kyautan mai kyauta Allah. Sai sa littafin haka haɗe ya tunanin kyauta mai kyauta. Allah ya nuna mai ishara. Law annakum, da cewa mu tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulin, da za mu dogara ga Allah hakikanin dogaro, la razaqakum kama yarzuqu.
Da Allah ya arzuta mu kamar yadda yake arzuta tsuntsu. Daga duki masan da sahe tsuntsu zai tashi cikin ba komi, ta ruhu bidana kuma ya tashi katon ciki ya kundin ya koshi. Kurciya ba ta da kaskon ruwa, in kaga an sa mata kaskon yaudara ce da a kama ta. Dan tabara da ruwanta da komi da abinci. To wancan din ba ta yi ta kyau ba, sai ga da ta ci ta koshi tana kurkudin kurkudin ta yi kiba. To da za a dogara ga Allah, Allah zai arzuta kowa kamar yadda ya arzuta tsuntsu. Tsuntsu zai tashi da sa ya ci kundu ba komi, amma da maraice ya ci komi shi. Na da sauran lokaci goma saura biyar za a riƙa magana kan suna cewa ba da bare akwai matsala. Lil harbi alifa Allah, duk sanda suka yi shiri kai mu musulunci yari, Allah sai ya bice. Wa yas'ana fil ardi fasada, suna tafiya bayan kasa suna masu ɓanna. Allah shi kiyaye mu da ya kamata mu bari. Hadisi wasu ɗin nan suna cewa ga yaran shi ba su mi suka ci wasu. Wani bai da shi ko ɗan ruwa ne ka yi tona a sha da kai masallaci, kowa a sha a samu albarkar ruwa. Laraba ƙasashen musulmi wanda da ya zo azumi sai ya tara dina a yi fati. Wata rana ya ce gidan shi za a yi buɗe baki, ko ka ci gaba ya ce ya gode ma Allah da Allah ya kashi cikin azumi. Ya san ya rabu da zunubai, an zo wurin rabuwa da su. Da sauran lokaci. A riƙa magana kan gaske.
Akwai.
Eh? 10 da nawa muka fara?
Da minti 10 saura, 9 da minti 10.
Yau.
Saura minti 10.
To akwai tambayoyi, ba a son a riƙa wuce awa guda. In babu tambayoyi mu ɗan ƙara karatun sannan sai a ci gaba. In kuma akwai tambayoyi to sai mu ba da